Taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Kuma da harshen Hausa cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Ana Yi da Kai. Kamar yadda kuka sani, wato shiri ne wanda yake taɓo ɓangare da ya shafi al'umma kai tsaye, kuma mukan gayyato mutanen da suke da alaƙa da al'ummar domin jin matsalolinsu da kuma hanyoyin da za a iya bi domin magance waɗannan matsaloli. A wannan rana muna tare da wato shugaban ƙungiyar manoma kaji ta jihar Kano, wato Alhaji Umar Kibiya. Haka yi?
Shi ne Hausa.
Masha Allah. A wannan lokaci za mu kalli ɓangare na manoma kaji, musamman matsalolin da suka shiga a sanadin wannan annoba ta cutar mashaƙon numfashi, wato cutar corona virus. A wannan lokaci, kafin mu shiga cikin shirin, za ka yi sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, ina zuwa. Ko mu rufe nan?
Eh, rufe ne.
Yawwa, rufe wannan ƙofar. Ko?
Eh, ka ajiye a nan kawai.
Magana zai yi?
A'a, ba ku ajiye a nan. Rufe kawai. Yawa, saki kawai.
Eh, saboda zai fi
Saki. An ƙarfe, rufe sai ka sake. Yawa.
zai fi ɗan saboda za su ringa ɗan wannan ɗin.
Eh, eh.
Bari mu sake introduction ɗin. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Ana Yi da Kai. Kamar yadda kuka sani, wato shiri ne da yake kallon batu na al'umma kai tsaye tare da lalubo masa wato mafita akan abin da ya shafi al'umma, kuma shiri ne da muke yin ƙafa da ƙafa domin tattaunawa da mutanen da suke da alaƙa da al'umman kai tsaye, ko kuma wato mu gayyato su cikin wannan shiri. A yau wannan shiri wato ya gayyaci Alhaji Umar Kibiya, shugaban manoma kaji ta jihar Kano, kuma za mu kalli batu na halin da manoma kaji suke ciki a wannan lokaci, musamman yanayin da aka shiga sanadin annobar cutar mashaƙon numfashi da ta mamaye wannan ƙasa. Kafin mu shiga cikin shirin, zai yi sallama a gare ku. A wannan lokaci sai ka sallama ga masu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, za ka ɗan gabatar da kanka a taƙaice.
To, sunana Umar Kibiya Usman.
Na'am.
Ni ne shugaban ƙungiyar masu kiwon kaji ta ƙasa ɓangaren jihar Kano.
Masha Allah.
Yawa.
To, a wannan lokaci, musamman a kwanakin baya, shi wannan shiri dama shiri ne da yake kallon abin da ya shafi al'umma bai ɗaya ta fuska daban-daban. Akwai manoma kaji da dama, akwai ƙorafi da kuka fitar, musamman wato taron manema labarai da ƙungiyar ku ta ƙasa ta yi a babban birnin tarayya Abuja, har ta koka da halin da ake ciki, musamman a wannan lokaci na yanayin da manoma kaji suke ciki da ma waɗanda na ƙasa-ƙasan da tuni suka bar wannan sana'a saboda halin da aka shiga. A taƙaice, me ya faru ga manoma kaji a jihar Kano? Mu kalli jihar Kano tunda a nan kake jagoranci ko shugabanci.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Wato abu na farko shine mu gode wa Allah cewa Allah ya kawo mu wannan lokaci da ranmu da lafiyanmu. Waɗansu an rasa su daga farkon shekara zuwa wannan lokaci.
Na'am.
To, abin da ya faru dai gaskiya lokacin da aka kirawo wannan taro na Abuja wanda muka je, tunda akan shi ka fara tambaya, shine wato an shiga wani feji ne wanda kowa da mai kiwo a gida, da mai kiwo a gona, da mai sai da abinci, da mai sai da kayan sarrafa abincin ma, kowa ya rinka kuka.
Na'am.
Sabida me? Abubuwa sun yi goron tashi.
Na'am.
Kayan abinci a lokacin da ya kamata ana me ake harvesting, wato lokacin samar da su kenan.
Eh.
Farashin sai ya zo ya wuce misali.
Na'am.
To kowa ya ringa kuka. To ita kaza abubuwan dama da take nema shine masara, waken soya, sannan kuma harkar magani, da kuma shi abincin ga wanda suke sayan abinci ke dara kenan.
Na'am. Eh.
Wancan ko da wake da masara wanda suke saya ne su haɗa, su sarrafa da kansa a gona.
Su sarrafa abincin da kansu.
To abinci sai zo ya tsada, shi kuma farashin kwai sai ya ki tashi, ya zauna inda yake. To kaga kenan akwai matsala.
Eh.
Babban matsala shine kana producing, ba ka iya sayarwa, ko kuma ma kana sayarwa yana kana za ka sayar da asara, wato kana mai da kuɗinka kenan.
Za ka sai da asara.
To shi da a wannan lokaci ƙungiyar ƙasa ta kirawo wato taron gaggawa, mu zo mu tattauna mu ga meye mafita akan wannan hali da aka samu.
Na'am. Eh.
Abin da ya kai mu Abuja kenan.
Na'am.
Kuma mun je an zauna. A taƙaice dai an zauna an ga matsalolin, menene matsalolin.
Na'am.
Aka fito da matsalolin yadda suke: tsadar abinci, tsadar su kansu kajin wanda aka kinkisa din, tsadar magunguna, komai aka fito da shi. To wannan abubuwan idan aka ci gaba da yadda ake, mutane za su saura a cikin ita kanta harkar kiwon kajin.
Na'am.
To sai aka duba ga cewa to me ya kamata me namu matsalar, me kuma wanda gwamnati za ta shigo a ciki. To kaga kan ka kai matsala waje sai ka tsaya ka duba cikin gida, me matsalar mu a matsayin mu na ƙungiya, abubuwa wanda za mu iya zama tare.
Na'am. Eh.
To sai aka duba ga cewa to ai duk masu wannan harka kusan kowa ma manomi ne. Shi mai sai da abincin ko mai yin abincin yake sayarwa mai kaza, shi ma na da gona. Mai sai da maganin shi ma na da gona. Kuma dukkan ma ƙungiyar muke. To me yasa ba za mu zauna mu gani ina zaren, ina makamin yake ba?
Na'am. Na'am.
To abin da ya kawo kenan aka yi wannan taro, aka zauna har aka fitar da sanarwa wacce an fitar da ita duniya, kowa ya ga abubuwan da aka tattauna, abubuwan kuma da aka ce za a tare gwamnati da shi, wanda kuma za mu yi da kanmu. To a wannan lokaci aka zauna aka tattauna, kowa ya faɗi ra'ayinsa. Meye mafita? Muka faɗi mafitar mu cewa idan aka zauna aka haɗa kai don yin abu kowanne daban-daban, ba zai kai gaci ba. Amma idan ka haɗa kanka a ƙungiyance dukan ku, in mutane 5 suka tafi da mutane 100, kaga ai 100 sun za su rinjayi 5. Abin da 5 za su samu, wanda 100 za su samu sai ya fi na guda 5. To shine gaba ɗaya muka zauna aka tattauna, aka fitar da wannan sanarwar da aka yi wacce kowa ya ji ta, aka faɗi halin da ake ciki, aka ce kuma idan ba abubuwa kaza kaza ba ga abin da zai faru. Wannan kuma wannan sanarwa an fitar ita, kowa ya ji ta.
To.
To abin da muka tsaya kenan a wannan lokacin.
To a cikin sanarwar da aka fitar, akwai batu na manoma kajin waɗansu ma na ƙasa-ƙasa, musamman waɗanda suke yi a gida da masu ƙananan gonaki, wasu ma sun bar sana'ar. Me ya jawo haka?
To ai in ka duba ma, in mutum na da 20 30 a gida, wanda muke ce musu backyard farmers, wato mata kenan.
Eh.
Wato abin da za su fitar, in output ɗinka ba shi da yawa, to babu yadda za a ce kai covering expenditure ɗinka, wato abin da ka kashe kenan.
Na'am.
To sai muka duba muka cewa to a lokacin ma in ma ka yi farashin kwai, ka ce a sai da kwai 1,000 ko 1,100 a wannan lokacin, abin da za ka kashe a gida nan kula da wannan kazar, in ka sai da kwai 1,000 zai fitar da kai? To kuma prices ɗin ai ba tsaya suke rana guda ba. In kai lissafin ka cewa yau gaba ɗaya za ka kashe 1,000, shi ne in ka sai da kwai za ka kashe 1,000, in ka sai da kwai 1,000 za ka samu ₦100.
Na'am.
Kaga kenan ka samu marginal difference na ₦100.
Na'am.
To idan yau ka zo abinci ya ƙara ₦50 ta ƙaru, gobe naira jibi naira 50, kaga kenan idan wancan 1,100 ɗin bai ƙaru ba, to kaga wancan kenan expenditure ɗinka na ƙaruwa ne, income ɗinka kuma ya zama static, wato abin da ake cewa yana wuri guda.
Na'am.
To abin da ya fitar da mutane da yawa kenan, kajin kaɗan ne, kuma farashin kwan bai tashi ba, kuma abinci da sauran abubuwan sarrafa kayan abinci suna ta ɗagawa. So babu yadda za a yi, dole waɗansu su haƙura da wannan harkar. Abin da ya faru kenan a wannan lokacin.
To, masu kallon mu, saboda lokaci wato za mu ɗan karɓi saƙon talla. Kuna kallon shirin Ana Yi Da Kai wanda muke tattauna da Alhaji Umar Kibiya, shugaban manoma kaji a nan jihar Kano, kuma shirin ya kalli matsalolin da ake ciki, musamman batu na wato halin da manoman suke ciki, wanda wato silar cutar mashaƙon numfashi ko corona ta jefa manoma kajin har ta raba su da sana'arsu. Za mu karɓi saƙon talla, idan muka dawo kuma shirin zai ɗora.
Jama'a assalamu alaikum. Barka da zuwa Nana Farms Nigeria Limited, gidan gonan da yake rainon kaji masu ƙwai. Ku biyo ni don ku gane wa idonku. Katafaren gidan gonan Nana Farms Nigeria Limited, muna rainon kaji ga manoma waɗanda ba su da damar rainon kaji ko kuma waɗanda rainon yake ba wa wahala. Muna siyar da kaji 'yan makonni 14, 15 da 16.
Kuma ku sani ba ma zulaƙen kwanakin rainon kajinmu.
Da zarar kun siya ba daɗewa za su fara yi muku ƙwai a kullum ba tare da kun sha wahala ba. Muna da yalwataccen ruwan shayar da kajinmu tare da yalwataccen abinci mai rai da lafiya. Sannan muna da ƙwararrun likitoci masu kula da kajinmu akai-akai. Baya ga haka akwai katafaren gidan gona da muka ware muku don rainon kajinku. Ko.
Ko da sun kai 200,000. Muna da gona musamman da muke samar da ƙwai ga waɗanda suke buƙatar sari.
Za ku iya samun mu a garin Sarauniya, hanyar ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a Kanon Dabo.
Domin ƙarin bayani za ku iya samun mu akan namba kamar haka: 08034082006. Domin siyan ƙwai za ku iya samun mu akan namba kamar haka: 07068228662.
Katafaren gidan gonar Nana Farms Nigeria Limited.
Ba mu da na biyu a faɗin Afirka.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To a yanzu kamar yadda kai magana ga ƙorafin ku ko kuma ga halin da ƙungiya take ciki ko kuma 'ya'yan ƙungiya baki ɗaya. A yanzu bayan tallafi na taimakekeniya a tsakanin 'yan ƙungiya, me kuke buƙata? Don na ga a waccan sanarwa da aka fitar akwai waɗansu buƙatu da kuka miƙa ga wato gwamnati na cewar akwai abubuwan da kuke buƙata daga gare su, da kuke buƙata.
To abu na farko shine zan ce shine wato in dai har kana so mutane wanda suka rasa sana'ar nan su dawo har su ci gaba da sana'a, to dole sai ka samu wa'annan sinadaran da ake haɗa abinci da su, sai an samu sauƙin su. Banda sauƙi, sai an same su kuma suna nan ma da sauƙin akwai su ko babu. Sannan kuma mai sayan abinci direct daga wurin customer, daga wurin masu yin abincin nan, shi kuma zai sauke, saboda matsalar ma Najeriya shi da abin da ya tashi da wuya ga ya dawo. Ko an rage kayan abincin, idan ba a samu kayan abincin ya sauko ba, to wa'ancan ya za su dawo? So kuma in ma sun dawo, shi mai cin kwannan ai sai ka mikin nashi yana da liquidity, wato abin da ake cewa kenan yana da kuɗin da zai saya ma. To wannan halin da ake ci na ƙasa, da yawan mutane ma sai ga cewa suna fama da me ma za su ci tukuna. So kaga akwai problem na liquidity, wato mutane da yawa babu kuɗi a hannunsu. In ma aiki suke yi da in ma wata sana'a suke yi, me suke samu a sana'ar da har za su samu rara su cire su sai kwai su ci? Kuma kowa ya san amfanin kwannan a jikin ɗan adam, protein ne. Dole duk abin da zaka ci, in dai baka samu ka rinka cin wancan kayan protein din ba, ginin jikinka ba zai samu abin da ake buƙata ba. So duk abin da muke buƙata shine wannan kayan haɗa abinci, wato ina magana masara kenan especially da waken soya, wanda duk wani mai yin abinci ko kai mai sarrafawar ko wanda zai saya sarrafa ka saya, wannan shine babban matsalarsa. Ya za a iya samu masara a sauƙaƙe? Ya za a iya sami waken soya a sauƙaƙe, wanda in ya zo ya haɗa abincin da ta mai da sauƙi? In abinci ta yi da sauƙi, to insha Allah za ka ga cewa an samu mataki na farko kenan.
To wace rawa gwamnati za ta taka wajen sauko da kayan abinci?
To a yanzu kullum abin da ke faɗa shine idan ana magana an koborowa ba, ana magana an koborowa ba, cewa ana tabbata masu shinkafa, masu wheat farmers kenan, alkama da sauransu. To wannan ita ma ya kamata a ɗau layi a zuba kai a kanta, harkar masara da harkar waken soya. Duk yadda za a ƙungiyoyin nan ya kamata su ma yadda aka yi wa'ancan an koborwa din a jawo su jiki, su noma abin da ya kamata su noma wanda zai ishi, wato commercial use kenan wanda ake amfani da shi daban, da kuma poultry use. Dole sai ka bambanta wa'annan commercial use da poultry use, da kuma masu kamfanika ma wanda suke amfani da shi yin abinci ko wani abu. To sai an wadatar da wannan abin a samu mutane su koma. To amma kuma babban matsala ita ce wannan insecurity da ke faruwa, da yawan mutane sun watsar da gonakin. To kaga ma yanzu ita ce babban ma tashin hankali. In ma gwamnati ta shigo, ai gwamnati abin da ya kamata magana shine magana a samu yadda za a yi maganin wannan insecurity din, so that mutane za su iya ma koma gona su noma abin da ake buƙata. Idan ba su koma gona sun noma abin da ake buƙata ba, to kaga ba za a magana a sai da shi araha ko da tsada ba, ba za ba a same shi ba. To wannan banditry din ya zama matsala, ita ce babban matsala. Abin da muke kira gwamnati shine wannan harkar tsaro fa sai an tashi. Duk yadda za a haɗa da jami'an tsaro, da shugabanni da suke local government, da shugabanni da suke ward level, da shugabanni kuma namu na gargajiya, ya kamata a haɗa kai a gaya za a yi. Mutanen fa a cikin mu suke, duk masu abubuwan nan da yawa mace suke, a gaya za a yi a sanya da za a magance wannan harkar tsaro. In aka magance harkar tsaro, to za ga cewa manoma sun koma gona, sun yi abin da ya dace, sun noma abin da su noma. In suna noman kuma su samu sauƙin taki. Idan taki ya zo musu a sauƙaƙe, za su samu an musu maganin insecurity, kuma za su samu su yi producing wani abubuwan su kawo shi kasuwa kuma sai da shi a cikin sauƙaƙe, mutane su saya, kuma masu yin abincin saya su yi wannan abincin, masu haɗawa gona saya. To za ga cewa a hankali mutane sun dawo an koma cikin sana'a gadan-gadan.
Na'am.
To yanzu misali bayan an samu irin wannan, kaddara gwamnati ta ji wannan koke kuma an ɗauki gaɓar gyara. Misali duk da dai gyara ba zai yiwu a ce lokacin da aka ɗauki gaɓarsa a lokacin kuma aka yi kai ga gaci ba. A wane tanadi ƙungiyar ta yi wajen ganin ta tallafi waɗancan ƙananan masu sana'ar waɗanda aka raba su da sana'a ko kuma suka rabu da sana'ar su a silar wannan yanayi, tunda mutum ƙila kuɗin ba lallai ya ajiyu ba?
To, okay. To wato abin da zan gaya ma shine bayan wannan taron da aka yi a Abuja, mun ƙara yin wani taron a Lagos.
Na'am.
Wannan kuma shine ma wanda ya ma ɗara na Abuja.
Na'am.
Sabida me? Duk wani mai harka ne wanda yake harkar kaza, da mai ƙyanƙyasar kazar, da mai yin abinci na sayarwa, da mai sai da magani, dukkan mu dai gaba ɗaya mun haɗu, da mai sai da ƙwan ma kansa wanda shi zai siyo ba sai da ƙwan, an haɗu.
Eh. Na'am.
Me mafita akan wannan abin? Babban mafitar da aka tsaya shine na farko muna noma waken soya da masara a ƙasar nan.
Eh.
Da yawa ana noma da yawa. To sai aka zo samu wannan cewa kai abu bai ishe ka a gida ba, kana fitar da shi ƙasar waje. To na fitar da shi ƙasar waje ka kana rage abin da aka bayar shi a gida kenan.
Sosai.
To sai aka zauna da mutane muka ce to wannan abu tun da ya riga ya zo a haka, me ya kamata mu yi? Abin da za mu nema a alfarma a wurin su kenan shine wannan, kaga wannan internal ne.
Na'am.
Ko da gwamnati ta san ana export, ita gwamnati tana so a fitar da kaya, a yi producing har a fitar. To amma kuma maimakon a producing a fitar din gaba ɗaya, ya kamata a tabbatar cewa kaso kaza kar a fita da shi sai gida ya wadata, kaso kaza kuma an wadatar da wannan, kaso kaza ya fita.
Na'am. Gida bai ƙoshi ba. Gida ya ƙoshi.
To duk waɗannan masu hannu da shuni a cikin wani harka sun zauna, sun yarda cewa to tunda wannan abu ya zo a haka, sun yarda su ɗaga kafa don fitar da wancan kayan ƙasar waje.
Na'am. Na'am.
Wato wanda suke nan ƙasa su zo wuraren su sai wannan kayan a murza don manoma su samu wannan kayan.
Na'am.
Shine babban mataki da aka ɗauka.
Na'am.
Kuma ita Central Bank mai ba da hadda wani abu da ake kira waiver akan export, wato mutumin da yake fitar da kaya ma akwai tallafi da ake bashi.
Na'am. Eh.
Mu abin da muka nema ƙungiya shine wannan abin a dakatar da shi, da wani magana export na wa'annan kayan a dakatar da shi, a zauna tukuna kowa ya wadata da kayan nan a gida.
Na'am.
Saboda in aka wadata to daga manyan masu yin abinci har ƙasa za ka ga cewa an samu wannan, wato abin da ake cewa pressure din ta yi ƙasa. Wato kowa zai samu ya ga cewa daidai gwargwado dai in ya leƙa hagu dama zai iya samu wannan kayan a sauƙaƙe, kuma zai sarrafa su don ya sayar da manoma na ƙasa. To wayannan su ne mataki guda biyu da aka ɗauka.
Na'am.
Kuma alhamdulillah sun yadda sun ɗauke kafa kan wannan abun. Yasa za ga cewa a yanzu ɗin da ake ciki ma kayan sun ɗan sauko.
Na'am.
Eh, yawa.
To, saboda lokaci ina tunanin a nan za mu ɗan gimtse bakin shirin a wannan lokaci. Idan hali ya yi lokaci nan gaba za mu ƙara garzayowa ta cikin wannan shiri domin mu ji ina aka kwana. Shin an samu nasara akan wannan mataki da aka ɗauka? A wannan lokaci za ka yi sallama ga masu kallon mu.
To assalamu alaikum wa rahmatullah.
To alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A madadin wato shi baƙon namu a cikin wannan shiri da muka gabatar da shirin tare da shi, wato Alhaji Umar Kibiya, shugaban manoma kaji ta ƙasar reshen jihar Kano, da wanda ya sada mu da ku. Sunana Abubakar Muktar Ibrahim nake cewa mu haɗa a wani shirin na Ana Yi Da Kai idan Allah ya kai mu. Bisalam.
Rubutawa